Sannan Annabi na sallallahu alaihi wasallam haka yana irin wannan mu'amala. Saukin shi ya sa ya wuce yadda duk za ka iya tunanin ɗan adam zai iya. An ci mutuncin shi, an kore shi, an kashe ɗan uwan shi a gaban shi, an kore shi daga garin su. Ya je shekara 10 yana gudun hijira, shekara 9, sai ranar da ya dawo garin, mutanen da suka zo su kashe shi sun yi komi da komi da za su iya su raba shi da duniya, ba samu ba. Yau shi kuma ya samu dama a kansu, inda Allah ya ba shi dama ya ce in ya ga dama duk ya kashe su, sai ce idhabu fa antum tulaqa, duk na ya sannan ya je wa'azi a wani gari, aka dake shi, aka jefe shi, aka masa dukkan wulakanci, jini yana zuba a jikin shi. Mala'ika ya zo ya ce mishi, ko in sa duwatsu in yi crushing ɗinsu? Ya ce no, ka bar su, ina so su zauna, ko Allah zai sa mutum ɗaya a cikinsu ya fito ya zo ya yi imani da Allah. Haka wannan sauƙi da haƙurin ina so Allah ya sa in gaji komin ƙarancin shi. Sannan kuma ni in mutum yana tambaya ta, in ina kallon mutum, sai ga kafin ya tambaye ni yana fa son Allah ne, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ya zan bashi hanya mai sauƙi da zai je wurin su? Shi kullum abin da nake dubawa kenan. In mutum yana tambaya ta, ni ba kowa ba ne, Allah yake so ba ni ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Ya zan yi linkin ɗin shi da Allah da manzon Allah cikin hanya mai sauƙi? In na bashi mai wahala, ta yiwu ya zama misled. Da wannan shi yasa ni duk abin da kaga ban ba da sauƙi ba, babu sauƙi. To akwai abubuwan da ba su da sauƙi a addini. Wannan abubuwan su ne za ka ga cewa shi na farko, in ana magana kan haƙƙin Allah, shi ne kamar ta baka faɗa ba. Ana magana akan shirka, wannan ba na wasa da shi, saboda na sani ba abin da zai hana ka shiga aljanna kamar shirka. Ba abin da zai sa in ka shiga wuta Allah ya manta da kai kwata-kwata, ba zai sake kulawa da kai ba, sai shirka. To shi yasa wannan ba na wasa da shi, kuma ba a kwana kwana, ba zigzag. Maganin shirka da kafirci wannan ba wasa, saboda kowa ina so a ce ya samu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, duk wanda ya mutu baya shirka zai shiga aljanna. To ba zan barka sauƙi ka yi shirka ba, saboda ni ina so ka samu aljanna, ni ma ina so. So wannan ba wasa a ciki. Abu na biyu shi ne, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ɗabi'a ta ni ina da wani irin emotion. In zan yi magana a kan Annabi, emotion baya iya bari. Ko yanzu na ci gaba da magana da zan yi kuka. Ni ɗabi'a ta ne kawai, ban sani ba, Allah ya sa mu son manzon Allah ya wuce yadda aka yi tunawa. Idan ina magana a kan shi, kaga ina son shi.
Allah ba da lada, saka da alheri, saka da alheri.
Allah sa mu so manzo Allah.
So in ina magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son ceton shi, so a lahira in kai shi, so sai in ga kamar ba zan iya ba, sai in ga ya fi ƙarfi na, sai in ga aiki na da nagarta na bai kai yadda zan zo kusa da shi. To sai ina jin tausayin kaina, ina ganin girman shi ya wuce duk yadda za ka iya kwatantawa ƙwaƙwalwa. Shi yasa in ina magana a kan shi ina zama so emotional. Nakan ɗauko tarihi ko wani misali in zan yi a Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan yi dogon misali amma ba zan iya ƙarasawa ba saboda wannan. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim.
أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. So irin waɗannan ina tunawa da matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yake sa ina rena kaina sosai, ina ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yasa nake zama so emotional in ina magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. I'm sorry, ban so in kai haka. Astaghfirullah. To sai tambayar ka akan maganar haƙƙin mutane. Wannan ana magana akan haƙƙi. Zamanin da muke ciki ne mutane sun ɗauki haƙƙoƙin mutane for granted. Kuma ni na gaya maka, kamar yadda na gane ba abin da zai blocking chances ɗinka na aljanna kamar shirka, to sai kuma a cikin haƙƙoƙi ba abin da zai blocking chances ɗinka na aljanna kamar haƙƙin mutane. To mutanen mu kuma gaskiya are very reckless, are so negligent akan haƙƙin mutane. Mutane yanzu sun ɗauki kayan mutane kawai banza ne. In karɓi bashin ka yi shiru, ka yi mun aiki da kibiyan, in yi damfara wani kuɗin ka zai shigo, in yanke wani abu in baka kaɗan in ci sauran. Ko mutum ya samu matsayi na gwamnati ya ɗibi kuɗi abin da ya ga dama. Musamman abubuwan da ake a ƙasashenmu na Afirka, mutane in millions will die just for one person to enjoy, just for one person and his family to live a flamboyant life, will embezzle, will squander everything to the detriment of all the citizens. So wannan shi yasa I don't take it light. Maganar corruption, a'a, da maganar haƙoƙin mutane, saboda na gani mutane a fili, kuma waɗansu hadisai ne masu zafi da ban ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauƙi a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin tsanani irin yadda kaga ina yi ɗin nan. Wallahi tallahi ban ba kai komai ba irin tsananin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haƙƙin mutane da maganar kuɗi. Kyauta ba za a ba mutum kyauta, ba fa shi ya roƙa ba, kyauta, ba kuma cin kuɗin wani ba ne ba, amma Annabi sai ya huɗu ba a kan shi. Ibn Lutubiya, Annabi sallallahu alaihi ya aike shi fa ya je karɓo zakka ne, kuma hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Ya je karɓo zakka ya kawo intact, duk abin da aka sashi na gwamnati ya gama. Amma da ya zo ba da report, kuma bai ɓoye ba, sai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan haƙƙin ku kenan, bari in ware kar in haɗa da wannan, kuma an ban ne kyauta, wannan kuma an bani ne kyauta. To hada ude ne kyauta a ramun ne. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a tara mutane ya huɗu ba for this man only. Annabi bai saba disgracing mutane ba, amma akan wannan saboda magana haƙƙi ne, saboda nan gaba ya mai da hankali. Sai ce ta yaya zan aiki mutum ya je aiki, assignment ne wanda zan biya shi haƙƙin shi, kuma ya zo ya kawo, kuma ya zo ya ce wannan an bashi kyauta. Ya ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi. Kaga wannan ba su iya can. Me yasa mutum bai zauna a gidan ubansa ba?